Wannan ce ƙaddarar mu, wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 88. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda murmushi Ma'aruf yayi irin wanda ke bala'in yi masa kyau a duk sanda yayi, sannan yana yin irin wannan murmushin ne a lokacin da yake dab da musgunawa mutum. Suhaima, ya kamata zuwa wannan lokaci ki san abin da kika aikata min. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shiru ta yi na 'yan mintuna tana kallon sa. Tabbas na san na yi maka laifi, amma ban san wani irin laifi na aikata maka ba. Ina buƙatar sani. Hannunsa ya kai ƙirjinsa yana shafawa hankali a hankali. Well, kar ki damu, zuwa yanzu ya kamata ki san laifinki. Ya sauko daga kan gado ya fita daga ɗakin, ko cikakken minti 30 bai ba ta ji motsin shigowar mutane, ta miƙe jikinta na rawa, ta dawo falon. Ummita, Anti Hajiya Umma, Hajiya Mama, sai ƙanin mahaifinta da ya shigo daga baya tare da su Abba. Abun ya matuƙar bata mamaki. Ta shiga kallon su gabanta na faɗuwa, gaisuwar munafurcin da ta saba koma bata samu damar yi ba. Tana kallon Ma'aruf ya sake fita ya dawo hannunsa riƙe da USB, ya ƙaraso jikin ya jona. Suhaima tun da ya fita ya shigo ƙirjinta ke wani irin bugawa har san da ya gama faɗar ko sai har sai da ya gama haɗa komai, hotuna ita da ƴan uwanta suka bayyana suna tiƙar rawa da bushewa da mahaukaciyar dariya. Ya ce, a sha kallo lafiya Suhaima. Ya koma ya jingine bayansa da bangon ɗaki tare da rungumo hannuwansa duka a saman kirjinsa. A matuƙar gigice ta waigo tana kallonsa. Ki ci gaba da kallon fim, na san ma zai yi miki daɗi sosai kamar yadda ni ma ya yi min daɗi. Very interesting film. Ko ba haka ba? Ya yi magana yana ɗage mata girarsa ɗaya, ta yi saurin girgiza masa kai, jikinta na wani irin rawa tamkar wacce aka jonawa jikinta shocking. Gaba ɗaya mutanen da ke zaune a gurin babu wanda jikinsa bai mutu ba, tsabar firgici da tashin hankali wanda suka tsinci kansu a ciki. Na daɗe ina tunanin abubuwa da ke faruwa a cikin gidan nan, na rasa wanda zai bani amsan tunanina da tambayoyina akan abin da ke faruwa. Kwatsam ƙwaƙwalwata ta yanke wannan hukuncin na haɗa kyamara a gidan nan wanda shine silar bayyanan komai. Na fahimci daga inda matsalar take, daga baya kunnuwa na suka ji komai daga da bakinki ke da ƴan uwanki. Wannan shine babban shaida a gabanki, gashi kina kallo komai a zahiri, har aikin da wancan muguwar yayar taki ta sa Hafiz Al-Mustapha. Suhaima, kin bani mamaki, na yi baƙin cikin aurenki da rayuwar da muka gudanar tare. Ban san irin matar da nake aure ba kenan sai da komai ya gama cakuɗewa. Na san makira mai kafarar zuciya nake aure ba tare da sani na ba. Me laifina da na cancanci haka daga gare ki Suhaima? Idan Ummita ta kasance kishiya gare ki, ni fa me ne miki? Me ƴaƴana suka yi miki da kika dinga bin su ɗaya bayan ɗaya kina kashewa? Kin sa na yi zargin matata ta sunna ba tare da ta aikata min abin da nake tunani ba. Kin sa na ɓata wa iyayena rai duk a sanadiyan zargin Ummita da zuciyata ta yi. Kin munafurce ni, kin nuna min kina ƙaunata, kina tare da ni, kina tausaya ma Ummita halin da take ciki, ba kya son na rabu da ita. Ashe duk yaudara ce da makirci. Wulaƙancinki da yaudararki da cin amanarki bai tsaya a iya haka ba, har sai da kika ɗauko wani ƙato kika kawo shi har cikin gidana kika yi masa kyawawan tarba akan shimfiɗar auren mu Suhaima. Za ki yi mamakin yadda na sani ko? Kar ki yi mamaki, Allah ya ga cewar da zuciya ɗaya nake tare da ke, shi ya sa asirin Mutsaf ya tono cikin sauƙi, ya yi tuban wahala saboda ya yi aiki irin abin da ya aikata da ke, asirinsa ya tono a gurin bincike ya lissafo har da ke. Na ɗauka taimako na kike, ashe cutar da ni kike. Me yasa kika aure ni tunda da kin san zuciyarki ba tsarkakakkiya ba ce? Banda cuta da makirci da yaudara babu komai a cikinta. Da yake da ƙiƙiyar zuciya ce da ƙwaƙwalwa da ta iya makirci da yaudara gare ki, shine kika tsaya kina tambayar laifin ki gare ni ko? Wato har ma tsayawa kike kina tambaya ta laifin me kika aikata mini. A yau zamana da ke ya ƙare a matsayinmu na ma'aurata. Suhaima, rabuwar mu shine zai sa ki koyi darasi da zuciyarki bata taɓa kawo miki ba. Dama na bar ki ne har sai zuwa wani lokaci saboda ina son haɗa wasu muhimman bayani. Sai gashi kin iske Subai'a har gida kin zayyano mata mugun Ƙullinki akan mama ya faɗa kan Hajiya, ya ma faɗa kan Hajiya Inna. Don haka babu ni babu ke. Me mama ta yi miki? Matar da ta ɗauke ki tamkar ɗiyar cikinta, matar da duk abin da aka faɗa a kanki ba ta yadda, har kullum burinta ta kyautata miki, saboda kin rasa tunaninki, kin rasa masu faɗa miki gaskiya, kika saka mata, kika saka mata da wannan. Kin san irin shirin da take yi a kanki tun ban aure ki ba, take ƙarfafa min gwiwa a kanki. Rarrafowa ta yi gabansa, fuskar ta shaɓe-shaɓe da ruwan hawaye. Ka yi wa Allah Habibi, kar ka datse tsakaninmu, wallahi sharrin shaiɗan ne. Da girman soyayyar da nake maka yasa na aikata haka. Haƙiƙa na yaudari kaina. Mayaudariyar zuciyata ta cuce ni, gashi za ta kai ni ta baro. Ka yafe min, ka zaɓi horo mai tsanani ka min, amma ban da datse aurenka da ke kaina. Wallahi, wallahi ina son ka. Ta ƙare magana tana kuka wanda baya da wani amfani a gare ta. Ba zan yafe miki ba, abun da kika min ba zan taɓa yafe miki ba. Ba zan ci gaba da zama aure da ke ba. Ba zan yafe miki abun da kika yi min ba. Batu na ci gaba da zaman aure da ke gaskiya babu. Zaman mu ya riga da ya ƙare. Zama tsakanin mu babu shi, dan ba zan sake zaman aure da ke ba. Inda take durƙushe a gabansa zuwa tsakiyar ɗakin ya juya mata. Yana mai jin baƙin ciki mara misaltuwa, da sauri ta share hawayenta ta rarrafo zuwa gare shi za ta riƙe masa kafa, ya juyo a fusace shure ta yana watsa mata wani mugun kallo. Na sake ki, bana buƙatar sake ganin fuskar ki. Dan Allah ka daina faɗar waɗannan maganganu masu kama da almara. Bakinka ya daina furta wannan kalmar Habibi, zuciyata za ta buga. Tsura mata idanuwa ya yana kallon ta, gaba ɗaya ta firgice, ta ruɗe, ta fita hayyacinta. Menene kike wa hawaye bayan kin san wannan ranar tana zuwa? Duk wanda yake aikata sharri irin wannan kuke yi ke da ƴan uwanki, wannan ranar na zuwa, ko ba daɗe ko ba jima dole zai bayyana. Na sani Habibi, na san ban kyauta maka ba, na cutar da kai da ummita, amma kai haƙuri kar ka sake ni. Kin san Allah, idan na sake zama da ke, uwata da ubana zina suka yi suka haife ni. Ai kin sani, kin san dole zan rabu da ke. Baki yi tunanin na sani ba, ɗaya bayan ɗaya da ya gabata takardar sakinki ke aje tun wata ɗaya na riga da na sake ki. Ya ƙarasa magana ya tura hannu a cikin aljihunsa ya ciro farar envelope. Kin gan shi? Wannan shine sakamakon ki, ya jefa mata. Sai a bi wani sarkin kuma yau kawai dai na baki. Ki tattara duk abin da kika san naki ne ki bar min gidana. Jikinta na rawa ta ƙarasa gurin mama dan a tunaninta ita ce za ta tausaya mata. Ma saukar mari ta ji daga ta ɗago a gigice tana kallonta domin tabbatar da ita ce ta mare ta ko kuwa wata ce daban. Saukar wani marin ya sake tabbatar ita ce. Ta ƙara ƙara mata. Ta durƙushe a ƙasa tana ci gaba da kallonta. Suwaima, me ummita ta yi miki a rayuwa da kika tsane ta irin haka har kika dinga raba ta da 'ya'yanta? Babu abin da ta yi miki, me yasa kike son ɗauke ta daga duniya? Ma'aru ya fuzar da iska yana watsa mata wani kallon. Mama ta riƙo hannuwanta ta soma janta ta nufo ƙofar waje da ita. Ki haƙuri ki yafe min mama, na tuba ba zan sake ba. Dan Allah ki haƙuri kar ki juya min baya. Mama ta tsaya tana duban ta hankalinta a tashe. Oh, kina son na yafe miki ko? Ina yawon tafiya ga duk abin da za a yi min na yafe miki tun ba yau ba, saboda duk abin da ake faɗa a kanki babu wanda na yadda. A kullum ina addu'a Allah ya zamo kariya gare ni tare da zuriyata baki ɗaya. Sannan kuma ina yi miki addu'an abun da ake zargin ki da shi Allah ya sa ƙarya ne gare ki, tare da yi miki addu'a ba tare da sanin ki ba. Wannan ba adalci ba ne na yi miki a matsayinki na kishiyar ɗiyar ciki na. Kin sha haɗa makirci don ki kuntata wa ummita, sai na yafe miki. Idan ta faɗa min na ce ƙarya take miki. Na san halinki ba za ki aikata ba, komai kike ummita bana nunawa ko nuna damuwa saboda ban riƙe ki a matsayin kishiyar ɗiyata ba. Fitar ciki na na ɗauke ki, ina son ki Suhaima, ina son ki kamar ɗiyar ciki na, me yasa kika yi haka? Sai dai ina mai tabbatar miki a wannan karon babu abun da zan iya miki. Bayan duk abubuwan da kika yi, ina yi miki addu'a da fatan shiriya gare ki da ikon Allah kuma sai kin bar rayuwar Ma'aruf da Ummita. Ta sake kai hannuwanta ta riƙe. Mama, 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 dan Allah ki yi haƙuri. Ki sake bani dama ki dinga tafiya da ita. Dan Allah mama ki tsaya ki saurare ni. Abba, Umma, Dadi, Anti, dan Allah ku sa baki, ku sa baki mamata. Duk wanda zai saka baki ba zan saurare shi ba, bare ma cikin su babu ma mai farin ciki da kasancewar ki cikin rayuwar Ma'aruf. Sun fi kowa son tafiyar ki. Dan Allah mama, na san na yi kuskure, dan Allah kar ki raba ni da gidan Ma'aruf. Ku yafe min abin da na yi, wallahi na san abin da na yi bai dace ba. Na san na yi kuskure amma ku yafe min. Kar ki kore ni dan Allah, dan Allah Ma'aruf ka yi haƙuri, babu wannan a tsakanin mu. Dan Allah na tuba, na tuba, ba zan ƙara ba. Babu wannan a tsakaninmu. Da kanshi ya fisgo ta daga hannuwan mama, ya ja ta har ya kifar da ita a gurin motar mahaifinta, ya buɗe gidan baya ya tura ta a ciki, ya tsare ta da idanuwan shi. Idan kika yi gangancin fitowa, wallahi da ƙafafuwanki da gangar jikinki da komai naki sai ya dawo bashi da amfani. Ballantana har ki mori kanki. Kuma na ce ba na yi. Ya maida murfin ƙofar ya rufe yana huci, ya juyo daidai lokacin da mahaifinta ya fito yana daga kafafuwa da ƙyar yana goge hawaye, ya shiga motar ya tayar. Ma'aruf na tsaye suka bar gida. Har suka karasa gida kuka Suhaima take, ta shiga ɗakin hajiyarsu tana rusa kuka, ta faɗa jikinta a gigice, ta rungumo ta tana tambayar ta abun da ya faru. Ya sake ni, ya sake ni, Ma'aruf ya ƙarashe sauran igiyoyin aurensa da ke kaina. Wani irin ƙara mahaifiyarsu ta sake mai razanarwa, ta shiga zuba sambatu tana duban tayis. Ƙanin mahaifinta ya shigo ɗakin yana duban su. Kin ga irin ta ko Suhaima? Duk abin da Allah bai baka ba babu wanda ya isa ya baka. Kin haɗu da ƴan uwanki kin ƙuntata wa ƴar mutane, yau ga gashi wa gari yawa yawa. Eh, me ya faru? A ƙarshe waye girba? A ƙarshe waye ƙuntata? Allah ya sani ɗan uwana ya yi iyakar ƙoƙarinsa a kanku, amma kun ƙi, kun biye wa mahaifiyarku Zulaihat. Tana gidan prison, ke mijinki ya sake ki, ita Rahama har yanzu ba a san ma inda ta je ba, ga iyayenku a kwance. Ya ƙarasa magana yana zubar da hawaye, ya juya zuwa ɗakin mahaifinsu. Suhaima kuka kawai take tana kiran na cuci kaina. Haka mahaifiyar ta ma tana zubar da sambatu kala-kala, tana kuma jan gashin kanta tamkar mahaukaciya. Ko da yake dama ai kun san ta riga ta haukace tun a baya. Kwana suka yi suna kuka yayin da jikin mahaifiyan yayi tsanani, haka jikin mahaifinsu yayi tsanani saboda jimami da tashin hankali. Ana kiran sallar asuba mota ta soma sauke kayan Suhaima bisa umarnin Ma'aruf. Babu abun da ya bari wanda ya dangance ta, aiko kukanta ya tsananta, babu wanda take son gani a lokacin kamar Hajiya Rahama. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safiyar Juma'a mahaifinta ya ce ga garin ku, aiko hankalin Suhaima ya sake tashi, ta dinga kuka tana birgima saboda babu mataimaki. Alhaji Umar ta soma kira da ƴan uwansa da Bashir, kafin ka ce mai Alhaji Umar ya kira numbers ɗin abokansa, sannan ya kira numbers Hajiya Rahama da kusan sati kenan yana kira bai shiga ba. Ƴan uwan mahaifinsu ne suka tsaya aka shirya mahaifinsu zuwa gidansa na gaskiya. Wajen zaman makoki ma surutu ake akan halinsu da mahaifiyarsu. Duniya kenan, bawan Allah babu yadda bai so ya ƙara aure ba ta hana shi, gashi ya bar mata duniya gaba ɗaya. Sai da aka kulle mahaifiyarsu a ɗaki saboda haukan da ta dinga yi tuburan. Babu inda ta bari a hauka, abubuwa take ta farfadowa wanda bai kamata mutane su ji ba. A cikin kwana 2 Suhaima ta shiga tashin hankali. Bayan kwana 3 ta shirya zuwa Isheri, sai dai wayan ta nemi gidan boka ƙasa ko sama ta rasa. Babu shi babu alamansa sai fili da ciyayi. Ta dinga zagaye gurin tana magana, nan ne mana muka zo, nan ne ga titi can muna saukowa sai kwanar. Haka ta yi yawonta a Isheri sai kusan yamma ta dawo a jikkace. Ta kasa bacci, ta kasa wanka saboda rashin kwanciyar hankali. Wasa wasa sai da Hajiya Rahama ta share wata 1 da sati 1 bata dawo gida ba, wanda zuwa lokacin rayuwa ta yi wa Suhaima tsanani, cikin jikin Hajiyarsu ya ki daɗi, banda haɗiyar zuciya babu abun da take. Can kuwa gurin boka yana nan kamar yadda yake, bokan ne da ya rufe idanuwan Suhaima dama da ma wanda zai zo daga ɓangaren Hajiya Rahama. Juya ta yake yi son ransa, ya maida ta kamar matarsa, kullum abun yake yi babu hutawa. Ya mantar da ita komai, mijinta da 'ya'yanta da 'yan uwanta, kwata-kwata ba ta tunanin gida. Babu kowa a gabanta sai boka. Hankalin Ummita ya kwanta sosai, sai dai yanayin jikinta ya ƙi dawowa normal. Tana da daurewa ne kawai dai a cikin satin rashin lafiya ya sa ta gaba sosai, ba ta iya hassalawa kanta komai. Ko falon ƙasa ba ta iya saukowa balle a ce ta shiga kicin. Mama ce duk ke yin komai na gida. Ba ta daɗe ba ta fahimci ciki gare ta, ta yi murna sosai. Ma'aruf bai lura ba sai a wani dare da ya makale lallai sai ya kwana a gurinta. Ta kwana tana amai, ta galabaita sosai, aiko gari na wayewa ya ɗauke ta sai asibiti. Dr. Hussein ya karɓe ta yana bata.
Kulawa ba tare da ɓata lokaci ba ya gano ciki gare ta na wata 3 da kwanaki. Tunda Maruf ya ji batun ciki da kwanakinsa, ya yi shiru yana duban likita kafin daga baya ya ce, "Doctor, ni fa duka wata 2 nake tunanin cikin. Bayan zubewar wannan ciki, yanzu kuma na ji ka ce ciki wata 3 da wani abu. Ka dai duba da kyau ko dai wata 2 ne. Gaskiya idan abun da result ɗaya ya nuna mana ne, to wata 3 kenan da kwanaki." Ya juyo yana kallon Ummita wacce ta yi tsuru-tsuru tana kallon sa, zuciyar tana dokawa. A hankali ya ce, "Tashi mu je gida." Ta girgiza masa kai tana duban Dr. Hussein. Ta soma magana ƙirjinta na mahaukacin bugawa. "Dr. Hussein, tun bayan da na yi miscarriage ban fa sake yin wani period ba har zuwa wannan lokacin. Kuma ni tun da nake ban taɓa wata mu'amala da wani mutum ba bayan mijina. Ko dai me? Tashi mu je gida." Ta girgiza masa kai. Ɗakin ya ɗauki shiru, baka jin motsin komai sai na saukar numfashinsu. Jikinta na rawa ta ce, "Doctor, ka yi shiru baka ce komai ba." Ma'aruf ya riƙo tsintsiyar hannuwanta cikin zafin nama ta juyo a matuƙar tsorace haɗe da sanya ƙwayar idanuwanta. Take take jin jikinta ya sake ɗaukar rawa. "Doctor, don girman Allah ka yi masa bayani. Ina gudun samun matsala da shi, bana son abun da zai shafi aurena da mijina domin shi ɗin duniya ta ne. Ina matuƙar ƙaunarsa." Tana gama magana ta zamo ta durƙusa a gaban Ma'aruf. "Yayana kuma mijina, ka kwantar da hankalinka, wallahi wannan cikin naka ban san me Allah yake nufi da hakan ba. Ba zan taɓa cin amanar aurenka da ke kaina ba saboda ina son ka." Tana gama magana sai hawaye shar ya shiga gangarowa a idanuwanta. Sautin muryarsa ne ya ratsa kunnuwanta. "Ki natsu, wallahi babu komai a halin yanzu ƙauna. Mun kai matakin da kowane irin yanayi muka tsinci kanmu ciki za mu sadaukar wa junanmu farin ciki tare da ɓoye sirrikanmu. Babu abun da zai sake nisanta tsakaninmu, sannan babu abun da zai raba aurenmu. Har yanzu ina jin son ki a cikin zuciyata. Ni kaɗai na san me nake ji a kanki." Wasu zafafan hawaye ne suka sake gaurayowa suka fara tururiniyar gangarowa. Ta ma kasa share su. A ƙarshe dai ta ga ba za su tsaya ba, ta sanya bayan hannuwanta ta share, tana jin wani irin sanyi from nowhere ya lulluɓe sassar jikinta gabaki ɗaya. Kallon su Dr. Hussein ya yi cike da tausayawa, sannan ya buɗe baki ya soma magana a tsanake. "Ma'aruf, ta kanka zan soma magana ta tun da kai ne gaba da Ummita. Wannan al'amari da ya faru ba wani sabon abu ba ne. Alhamdulillah da Allah ya sa zuciyarka bata kawo zargi tsakaninka da matarka ba. Dan abun da ya faru da ita ya sha faruwa, sai dai kan idan bai faru a kanka ba, ba za ka san da cewa yana faruwa ba." Albishirinku masu saurare, saƙo daga Safana Borno. Bayan dogon bincike wanda na tabbatar muku da cewa tana yi akan in ce mu Afirka gabaki ɗaya duk wani sirrin turare, sirrin magani. Ta kawo muku turarukan wuta na Maiduguri da na Chad da na Cotonou har ma da na Sokoto. Turarukanta masu masifar daɗi da kama waje har ma da ɗaukar hankali. Kai, in dai kika yi turarenta kabbasa da turarenta, to har wajen da kika zauna in dai kika tashi sai kin bar ƙamshinki a wannan wuri. A kujera kika zauna na zaman mutum uku, a kujera kika zauna na zaman mutum biyu wato two seater, ko a kujera kika zauna na wajen mutum ɗaya one seater, subhanallah, kina zama kika tashi wata ta zauna sai ta ɗauka. Sannan tana sai da mayukan gashi irin na su Shuwa Arab masu tarin tasiri a sirrin jikin mata gabaki ɗaya. Ba sai na tsaya muku dogon bayani akan gashin Shuwa Arab ba, kuma kun san su wane ne Shuwa Arab a ɓangaren gashi. Tasirin gaske yake da shi wajen gyaran amare kuwa babu magana, don ta zo muku da Chadian and Sudan Dilka wanda za ki gyara jikinki da kanki. Oga ya kasa gane ke ce ko ba ke ba ne. Fatanki in ya taɓa zai ji na ƴarki ce ko naki, ya gagara ganewa. In ya taɓa a gyangyaɗi sai ya buɗe ido ya tabbatar shin madan ya taɓa ko ƴarsa. Haka zalika akwai wata humra mai suna Hana Bacci da kuma sirrin Shuwa. Abun fa ba a magana. ‘Yar uwa, ki jarraba turaren ‘yar mutan Borno. Na san za ta zame miki best turaren wuta Pluk. Tana da turarukan da zaki turara gida, toilet, bedsheet, kai har ma da maƙwabtanki sai sun amfana. Kai har ma fa da labulayenki, curtains, kabbasa and hair incense. Ku jarraba, kada ku bari a baku labari. Kabbasa spray, wardrobe bars, Chadian humra, hawi, halut, gab gab, sandal, sukariya, kajin guru, Wannan kuma ta can ƙasa kenan. Dilka soap, ready to use Dilka, karkar oil, turaren tsuguno. Ba fa sai wacce ta haihu ne za ta tsuguna ba. Ina nufin har wacce ta gama haihuwa za ta iya tsugunawa. Eh, saboda shi ƙamshi ai abun so ne. Habil, hada Dorot, Dorot after period. Kun san abin da ake amfani da shi after period? Zai zama kamar ma wani abu wai shi wannan bai taɓa zuwa ba. Bara dai na yi shiru. Body mix, kai, maganin matan mu fa suna da inganci wanda muka kawo muku su daga Sudan. Sannan suna da maganin ƙarin girman nono wanda aka sha tambaya na. Na ce muku har sai an gwada ta kan zan tabbatar muku da zan ba ku dama inda za ku nema. To yanzu alhamdulillahi lokaci yayi kamar yadda na sanar da ku, ba su da effects. Ga masu amfani da shi sun tabbatar da haka. Masu buƙatar maganin matsi ko maganin mata masu aiki garanti, duk ma buƙatar ki kina iya neman ta. Ko kuma bari miki bayanin su. Chadian, abubuwan da take amfani da shi na Chadi akwai BJ Fire, Sata Jakab Honey, sunan shi fa Sata Jakab Honey, Witness and Sweetness Combo, Daka, Great Asabaya, Breast Enlargement Powder ne shi wanda za a yi amfani da shi. Akwai kuma wanda kai wannan ma fa ba za ku ji a bakina ba, bari dai kawai in ba ku layinta domin akwai abubuwan da bakina ba za su iya furtawa ba. Kamar yadda waɗanda suka yi amfani da shi suka sanar da ni, domin ni ban yi amfani da ita ba. In kuka kira kawai ku ce mata ni na ce garanti ne insha Allahu. Layinta shine 08093772128. Ko ina a duniya tana iya aikawa. Ina nufin dai a inda ake iya aika sako. Kun gane? Haka aka ce. Wanda ta ce daga inda ta ce akwai nisa tsakaninta da ita. So ku da kuka dame ni cewar kuna neman ire-iren waɗannan abun garanti. Garanti ba insha Allahu. In an dace ni kuma a zo a min godiya, ni ne kamata godiya. Godiyan fa ba wai tukuicin kuɗi ba ne, addu'a ce nake nema. Addu'a, addu'a, a yi mini addu'a. So mu haɗu da ku a littafi na gaba wanda zai kasance littafi na ƙarshe a kes ɗinmu na wannan ce ƙaddara ta, wanda kamar yadda kuka sani dambar wanda ake fafatawa ya zo ƙarshe kamar yadda kuke gani. Za ku dai ji yadda abubuwa za su kasance. Mu haɗu da ku a littafi na gaba. Ma'asalamanku da ni da ku baki ɗaya. Sai Allah ya ƙara sada mu.